Ana amfani da jirage marasa matuƙa a kullum wajen yaƙi, tabbatar da bin doka da kuma aikin gona. Yanzu ana samun ƙaruwar masu sana'o'i a Amurka da ke amfani da jirage marasa matuƙa wajen kai wa mutane biskit da shayin gahawa har ƙofar gidajensu. Wakiliyar Muryar Amurka Julie Taboh na ɗauke da rahoton.
Wani abu da ba a saba gani ba yana faruwa a nan, yankin gabashin jihar Virginia. Ana isar da kayan abinci ga iyalan Bo ta hanyar jirgi mara matuƙi na drone, kuma hakan yana faruwa aƙalla sau ɗaya a mako.
It's super convenient for us.
Yana samar da sauƙi gare mu matuƙa kasancewar muna da tagwaye, ba sai mun ɓata lokacin ɗauko su ba mu zuba a mota. Tafiyar mintuna 30 ce, amma yanzu kamar mintuna 15 ne kawai don zuwa nan gidan. Bo yana odar abubuwan da yake buƙata ta yanar gizo daga shagon Walmart da ke kusa, ɗaya daga cikin manyan dillalai na Amurka. Shagon ya aika da kaya sama da 6,000 ta hanyar jirgi mara matuƙi na drone ga kwastomominsa a bara.
Drones,
Ƙananan jiragen na drone da gaske suna duba kwalaye daban-daban. Na ɗaya, dangane da kyansu da ingancinsu, suna da sauri sosai, haka nan suna da ƙarko. Kamfanin yana amfani da wani shiri da ake kira Drone Up don aikawa da manyan kayayyakin da aka yi oda. Bayan kastomomi sun yi oda ta yanar gizo, Drone Up yana ɗauko kayayyakin daga shago. Ana sawa a cikin kwali, a kuma ɗaurawa jirgin drone, kuma yana isar da kayan ga kwastomomi cikin mintuna 30. Aika kaya ta hanyar amfani da jirgin drone ya fi dacewa da mutanen da ke zaune a birane, musamman waɗanda suka tsufa ko suke da matsalar tafiya. Ana amfani da drone a wasu ƙasashe domin isar da kayan kiwon lafiya ga ƙauyuka, amma Amurka har yanzu ana gwajin yadda za a yi amfani da shi don kasuwanci. Kuma kamar kowace sabuwar fasaha, amfani da drone na fuskantar ƙalubale masu yawa kamar yanayi mara kyau da kuma sirrin kayan. Manhajar mu takan gano yankunan da ba ma son ya bi ta sararin samansu. Shi dai drone yana tsayawa kimanin mita 25 daga ƙasa, wanda ke taimakawa wajen sirrin tashi da kuma rage yawan hayaniya. Sai dai babban ƙalubale, in ji Drone Up, shi ne tsauraran ƙa'idojin da hukumar kula da jiragen sama ta FAA ta gindaya, wacce ke kula da hada-hadar jiragen na drone.
I think the FAA has done a great deal to
Ina tunanin hukumar FAA ta yi abin da ya kamata kan wannan fasaha ta drone, amma ba ta ci gaba da tsayawa tsayin daka kan inda aka dosa ba. A wata sanarwa ga Muryar Amurka, hukumar FAA ta faɗi a watan Satumba za ta buƙaci jiragen drone su rinƙa shelanta bayanansu, wani babban mataki da zai ba da damar kula da hada-hadar jirage marasa matuƙi.
Drone integration is a very big topic at the
Fasahar drone babban batu ne ga hukumar kula da zirga-zirgar jirage ta FAA. Muna magana kan yadda za mu shigar da su cikin tsarin zirga-zirgar jiragen sama da ake da su, yadda za a tabbatar da cewa an samar da tsarin da zai tafi daidai a sararin samaniya.
Yeah, I think the whole unmanned aviation in the future is really
Wanda hakan labari ne mai kyau ga waɗanda za su mori fasahar. Ina ganin duk jiragen marasa matuƙi a nan gaba za su kasance masu amfani ga kowa, yayin da ƙarin kamfanoni ke shigowa harkar. Za ku iya samun kayayyakin ku har gida cikin sauri da aminci, baki ɗaya a cikin ƙasa da ma sauran ƙasashen duniya.